Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihi muhtada bi hadihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Shirin nan da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Hakika muna rayuwa cikin ni'imomi mabambanta, cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta mu. Yawa masu albarka, a cikin ni'imomin Allah tabaraka ta'ala masu girma akwai ni'imar haihuwa, ni'imar 'ya'ya. Lokacin da Allah ya ni'imta ka da ni'ima ta haihuwa ta 'ya'ya, to shari'a ba ta yadda ka sake su sakaka ka bar su haka ba. Gode ma ni'imar Allah tabaraka ta'ala shine ka rinƙa musu wa'azi, ka rinƙa sa su a hanya, ka rinƙa nuna su hanyar Allah, ka sanya su tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala yana ba mu labarin Luqmanul Hakim, wannan bawa nagari cikin bayin Allah. Wa idh qala Luqmanu li ibnihi huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Yanzu ni ko kai ko ke ka taɓa zama da ɗanka ko ‘yarka ka yi mishi wa'azi, ka nuna mishi Allah, ka tunatar da shi Ubangiji. Ga mutane na ƙwarai nan, ka ji yadda suke yin ma 'ya'yansu wa'azi. Ya ce, ya bunai, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kada ka haɗa Allah da wani. Inna shirka la zulmun azim. Lallai shirka, haɗa Allah da wani, babban zalunci ne. Ba zaluncin da ya kai ka haɗa Allah da wani bayan shi ya halicce ka, ya azurta ka, ya baka lafiya, kuma ka gwama shi da wani wanda bai maka komai cikin wa'annan ababen ba. Ba shi ya halicce ka ba, ba shi ya azurta ka ba, shi ya baka lafiya ba, kuma ka bauta ma Allah, ka bauta mishi, ka kira Allah, ka kira shi. Lallai ka ce ciki wato ƙaton azzalimi. Allah ya kira shirka da cewa zalunci ne. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Kaga wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shine shirka. Shirka zalunci ne babba. Zalunci shine ka aje abu ba a wurin shi ba. Ta ya za a yi ka bar wanda ya halicce ka, ya ƙaga ka da baka, ya baka lafiya, ya baka iko, ya baka abinci, ya ciyar da kai, ya maka arziki, ya maka komi, sai ka bar shi ka je ka bautata ma wani ko ka haɗa shi da wani wurin bauta? A wannan ka yi zalunci babba. To haka iyaye na gari kullum suna ma 'ya'yansu faɗa, suna ma 'ya'yansu nasiha, suna nuna musu hanyar Allah. Yana ce mishi, ya bunai, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kar ka haɗa Allah da wani, inna shirka la zulmun azim. Lallai shirka zalunci ne babba. Sa'an nan bai bar shi haka ba, yana mishi nasiha, ya ce, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Yana mishi wa'azi, ya ce, ya ɗan ɗana, ka tsaye da sallah. In ka tsaye da sallah, al'amuranka za su daidaita. In kai wasa da sallah fa, al'amuranka za su tarwatse. Wa'mur bil ma'ruf, in ka ga ana ka shiga cikin mutane, kai musu wa'azi, kai musu umarni da kyakkyawa. In ka ga suna saba ma Allah, suna abin da bai dace ba, ka hana su. Wasbir ala ma asabak. Idan kai wa'azi, idan kai wa'azi, ka nuna mutane hanyar Allah, mutane ba za su barka haka nan kurum ba. Mutane za su cutar da kai. Sai Allah ya ce, ya ba mu labari, yake gaya ma ɗan shi, ka yi haƙuri, za ka da cutarwa, za a sa maka suna, za a tsane ka, za a rinƙa tonanka, za a duk a yi maka ababen da ba su dace ba, ka yi haƙuri. Lallai yin hakan wa'insu al'amura ne wato wanda suke da girma.
Ya ci gaba da ce mishi wala tusair khaddaka linnas. Ya nuna mishi haƙƙin Allah kuma ya nuna mishi haƙƙi da mu'amala da mutane. Kar ka rinƙa wato kar ka dinga ɗaga mutane kai, kana kauda kuncinka, kana tafiya cikin wala tamshi fil ardi marahan, kana tafiya a cikin wato a ƙasa kana cikin wato taƙama. Saboda inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Duk mai taƙama mai alfahari Allah baya son shi, yana ƙoƙarin yana saita mishi ɗabi'u. To haka kai ma in Allah tabaraka ta'ala ya baka arzikin ɗa, ka rinƙa ƙoƙari kana saita mishi ɗabi'un shi, ka nuna mishi haƙƙin Allah, ka nuna mishi haƙƙin mutane, ka nuna mishi yadda zai mu'amalanci Allah tabaraka ta'ala da bauta da sauransu, kuma ka nuna mishi yadda zai mu'amalanci mutane. Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.